إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jama'a masu kallon mu a cikin wannan shiri na Dausayin Alkur'ani, barkanmu da dawowa a cikin karo na biyu. Kamar yadda ya gabata, an ɗan yi bayanai game da waɗannan misalai guda biyu wanda suka zo a cikin wannan sura ta Baƙara. Ɗaya misali na ruwa, ɗaya kuma misali na wuta, da kuma irin darussa da kuma hikimomi da malamai suka kakkawo. Fatanmu dai Allah Maɗaukin Sarki ya sa mu amfana da ga irin amsal wanda suka zo a cikin Alkur'ani. A cikin wannan shirin za mu ɗora daidai faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala: Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Wannan ita ce aya ta 21 a cikin Suratul Baqara, wanda kamar yadda bayanai suka gabata, kusan mun ɗauki daga farkon sura zuwa nan, za mu ga mun ɗauki abubuwa kusan kashi uku, ko in ce kashi huɗu: siffan mummunai, siffar kafirai da kafirci, siffofin munafukai, sannan kuma da misalai guda biyu wanda suka ƙara fayyace mana yanayin munafukai. To wannan ayoyi guda biyu ma'anarsu shine: ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ubudu rabbakum, ku bauta wa Ubangijinku. Wannan kalmar al'ibada, akwai wani abu da malaman ulumul Qur'an suke cewa da shi adatul Qur'an. Ita adatul Qur'an ita ma kamar ka ce amsalul Qur'an, qasasul Qur'an. To ita adatul Qur'an akwai kalmomi da alfaz da Alqur'ani yakan yi amfani da su. To sai ka ga wani lokacin ya yi amfani da kalmomin saɓanin yadda mafiya yawancin mutane suka saba yin amfani da su. To shine malamai suke masa babi sai su ce da shi adatul Qur'an. Kamar nan i'budu rabbakum, malaman tafsiri sukan fassara shi da tauhidi, watan ku kaɗaita Ubangijinku. Shi sa an samu daga wajen Abdullahi dan Abbas ina cewa duk inda kuka ga an kira an ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, to galibin abin da ake nufi ba ana nufin mujarradin ibadar ba, ana nufin tauhidi ne, kaɗaita Ubangiji da ake nufi da wannan. Kuma akwai ire-iren wannan da dama a cikin Alkur'ani, kamar irin su asa ayya ba'athaka rabbuka maqaman mahmudan. Kaga asalin asa akan yi amfani da ita ne saboda fata na ayi kaza. To amma sai su ce an ruwaito shi ma daga Ibn Abbas ya ce duk inda ka ga asa a cikin Alkur'ani ita tana nufin abin tabbas ne. Saɓanin in da mutum da mutum ne yake yin magana ta Larabci sai ka ce ina fatan a yi masa wannan abin ne. Kamar kuma ya ayyuhan nas, sun ce yawanci duk inda ka ga ya ayyuhan nas to akan yi magana ne da mutanen Makka. Kenan ya nuna farko farkon saukar Qur'ani ne. Da inda ka kuma an ce ya ayyuhal ladhina amanu, to ana magana ne da kamar mutanen Madina, tunda a nan maganar imanin ta taso. To amma wannan ya ayyuhan nasu ɗin ita ta sha bamban da ragowar. Ita an ce ta game kowa da kowa, tunda magana ne ake akan tauhidi. Kuma daman abinda Allah ya turo annabawa da shi shine tauhidi. Kuma daga cikin hikimomin halittar ɗan adam shine maganar tauhidi, kaɗai ta Ubangiji. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budullaha wajtanibu at-taghut. Za ga kuma san shine jigo na da'awa ta annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala anan ya ce ku kaɗaita Ubangijinku. Abinda ake cewa da shi rabbu shine wanda ya halitta.
Kuma i halitta sannan kuma i kula da wannan halittar. Alladhi khalaqakum walladhina min qablikum. Watan halittar tasa ba ta tsaya ba ne a kanku ku da ake magana a kanku. A'a, shine ya halicci kowa, ya halicce ku, ya halicci wanda suka yi gabaninku. La'allakum tattaquna. To kalmar la'allakum tattaquna ɗin nan, akwai wani abu da suke cewa da shi tazyil a ɓangaren abin da ya shafi tafsiri ko kuma ulumul Qur'an. An ce la'allakum tattaquna a nan ba ana nufin ita taƙawar ba. Abin da ake nufi ta hanyar bautar Ubangiji da kaɗaita Ubangiji, to za ku samu kariya daga faɗawa cikin wuta. Kenan rashin bautar Ubangiji da kaɗaita Ubangiji yakan sa mutum ya faɗa cikin wuta. Shi yasa aka ce la'allakum tattaquna. In kuka bauta wa Allah da ya halicce ku, to za ku samu kariya, za ku samu shamaki da hijabi tsakanin ku da wuta. So kaga tunda ana bayani ne akan a kaɗaita Allah, to akwai uslubi da tsari da Alƙur'ani yake bi na cewar a sa ka ka bauta wa Allah, amma za a nuna maka abin da zai sa ka ji kana son ka bauta wa Allah ɗin, kuma ka fahimci cewar ya cancanta a bautata masa. Sai sa sai ya ce allazi khalaqakum. Kenan duk wanda bai halitta bai cancanci a bauta masa ba. Wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Allazi ja'ala lakum al-ardha firashan. Wannan shi ma ana sako shi a cikin babi na ti'idadun ni'am. Daga cikin ni'imomin da Allah yi wa bayi, yadda ya halitta musu ƙasar da za su iya zama a kanta, za su iya gini, za su iya rayuwa. Shi yasa ya ce allazi ja'ala lakum al-ardha firashan, ta zama kamar shimfiɗa wacce za a iya rayuwa. In Allah ya ga dama sai ƙasar ta dinga motsi. Was sama'a bina'an, ita kuma sama ta zama kamar rumfa. Gashi dai ba a ga abin da ya tokare ta ba. Wa anzala minas sama'i ma'an, kuma i saukar da ruwa daga sama. Kaga shimfiɗa ƙasa, kawo rufin sama, saukar da ruwa, wanda za ka ga in aka samu ƙasa aka samu ruwa, rayuwa za ta yi. Idan aka rasa ruwa ko aka rasa ƙasa, rayuwa ba za ta yi ba. Kuma waɗanda suke rayuwa a yankunan da ruwa ifi yawa, yanzu kamar wanda suke garin da ake cewa da shi Bundukiya, kaga gari ne wanda tsakanin unguwa da unguwa ma da a cikin kwale-kwale ake yawo. Yadda mai siye da siyarwa shi ma a kwale-kwale yake yawo, ya zo ya tsaya wannan ƙofar gidan, mai gidan ya fito ya faɗa cikin kwale-kwale ya yi siyayya ya koma. Kowane kanti za ka je kwale-kwale ake zuwa, amma haka ake rayuwa a garin, haka Allah yi garin. To kaga nan su ba su gano, watan a nan za su daɗa gano muhimmancin ƙasa. Kamar ƙasashen da yanzu ta kai sai dai a yi shuka akan faranti. Mu muna gani daga nan muna gan kamar ci gaba ne, sai a ce daga akwai ɗan faranti da za a shuka tumatir ko a shuka tattasai, sai ka ɗauka wani ci gaba ne. Wahala ce ta sa suka ƙirƙiri wannan ɗin, tunda ba su da arzikin ƙasar. Mu kuma muna da arzikin ƙasa. Har na san mu ana cewa ma akwai no man's land. In ka tafi ɓangaren Niger, ka tafi ɓangarori da yawa wanda Allah ya yi musu irin wannan ni'imar ta ƙasa. Saboda haka ɗan adam yana buƙatar ƙasar da zai yi gini a kanta, zai zauna, zai shuka, yi noma, sannan ina buƙatar ruwa. To Ubangijin da yi muku wannan ya cancanta ku bautata masa. Fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum. Ta hanyar wannan ruwan Allah ya fitar muku da 'ya'yan itatuwa, ya fitar muku da kayan marmari iri-iri, da kayan da ake shukawa su fito, rizqan lakum, ya zama kamar wani arziki ne gare ku. A nan kalmar rizq, wasu suna taƙaita arziki akan duk abin da yake na halal, wanda kuma arziki hatta abin da yake na haramun ne shi ma arziki ne. Ba ana magana ba akan halaccin amfana da shi ko rashin amfana da shi, amma in dai abu ne ɗan adam zai amfane shi, zai ci moriyarsa, mai kyau ne ko mara kyau ne, sunansa arziki. Sai dai kawai an tashi bambance a ce wannan rizqul tayyib ne, wannan kuma rizqul khabith, wannan ya zama alhalal, wannan kuma ya zamanto alharam ko ghairul alhalal. Fala taj'alu lillahi andadan, kada ku sanya wa Allah kishiyoyi. Tunda ya muku wannan ni'imomi, to ku bauta masa shi kaɗai, kar ku bauta wani Allah. Wa antum ta'lamun, watan kada ku zamanto ku rufe idanku, ku zama ba ku da ilimi, ku zama jahilai, ku dinga bauta wa Allah, wani Allah. Kenan duk wanda ya bauta wani Allah, in da za ka tutsiye shi, ya san wannan wani Allah bai cancanci a bautata masa ba. Shi yasa Allah ya ce wa antum ta'lamuna, kun san babu wanda ya cancanci a bauta wa in ba Allah ba. Wannan a dunkule shine ma'anonin waɗannan ayoyi guda biyu. To amma inda za mu zo ɓangaren tadabburi kuma na abin da izo a cikin wannan ayar ta farko da ta biyun, Sheikh Muhammad Amin Ibrahim Daura, na ga Za ka kalla mana waɗannan ayoyin muga kuma irin abin da za mu ɗauko a cikinsu wanda zai amfane mu.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. In muka kula, wannan ita ce aya ta 21.
Na'am.
Ayoyi 20 ne suka gabaci wannan. Kuma ayoyi 20 ɗin Allah ya kasa mutane kashi uku. Kashin farko muminai, ya ba su aya 5 ya bayani a kansu da Ƙur'ani da muminai. Sannan ayoyi 2 ya magana akan kafirai. Sannan ayoyi 13 ya magana akan munafukai. Wannan shine kira na farko da aka fara yi a cikin Alƙur'ani. Daga buɗe Ƙur'ani ba inda zaka ji an kira wani, wannan shine kira na farko. To da Allah ya gama kasa mutanen nan kashi uku, sai kuma ya kirawo su gaba ɗaya. Ya kira duniyar gaba ɗaya. Shi yasa bai amfani da ya ayyuhal lazina amanu ba, saboda kashi uku ne ya gabata. Idan aka fara kiran ya ayyuhal lazina amanu, kamar ba a kirawo waɗancan cewa su ma su tuba watakila su samu rahamar Allah ba. Sai Allah ya amfani da kalmar nas, ya ce ya ku mutane, wanda ya haɗa dukkanin waɗanda suka gabata muminai, su ma Allah yana kiransu su bauta Allah, kuma ya ce ayyuhal lazina amanu aminu, ya ku masu imani ku yi imani. Don aka ce mai imani ya imani, ana nufin ya dawwama akan imani. Sannan ana kira ga waɗanda suke kafirai su kuma su ma su bar kafirci nan su zo su bauta Allah. Ana kira ga munafukai su bar munafunci nan su zo su bauta wa Allah. Sannan a al'ada ya ayyuhal lazina ya ayyuhan nasu ta fi fitowa a cikin surorin Makka, amma za ka ga cewa ta fi fito gurare kusan 7 a cikin surori wanda yake na Madina.
Daga ciki akwai wannan.
Daga ciki akwai wannan. To shi yasa malamai suka ce wannan hikima ce da ta sa Allah ta'ala ya fara buɗe kiran farko ga mutane gaba ɗaya. Sannan abu na biyu, kiran an yi shi ne zuwa ga abin da kowa sai ya yi shi. Misalin an yi kira zuwa ga sallah, watakila wani mahaukaci ne, wani yaro ne, ko kuma wani yana da larura da ma watakila ba cikin hankalinsa, ko kira zuwa ga zakka sai mai arziki, ko zuwa ga haji sai mai iko. Sai Allah ya kira zuwa ga umumin bauta masa. Ya ayyuhan nasu, ya ku dukkan mutane gaba ɗaya, ubudu, ku yi bauta. Da aka ce a yi bauta, an san asalin bauta shine ka kaskanta kanka, at-tadhallul wal khudu, kai ƙasa da kanka, ka wulaƙanta kanka, kai ƙasa. Tadhallul wal khudu, an ce ɗariƙon mu'abbad ay muzallal, abin da yayi ƙasa. To ta yiwa ka ce to ya za a yi ƙasa da ni? Sai aka ɗauka wanda ya ce wanda ake son ka bauta wa dama wanda ya ƙirƙire ka ne, wanda ya ƙirƙire ka kuma kai mallakinsa ne. Sai aka fito da wani aiki, sai aka ce rabbakum. Ba ce ubudu ilah ko ar-rahman ko ar-rahim ba, sai aka ce ubudu rabba, ku yi bauta ga rabbakum. Can farkon sura mun ce alhamdulillahi rabbil alamin, nan sai ya ce ubudu rabbakum. Kuma can mun ce iyaka na'budu, nan kuma sai ya ce ubudu, ku yi bauta, rabbakum, ku bauta Allah. Me ma'anar rabbu? Al-khaliqu, al-maliku, al-mudabbir. Khaliq, malik, mudabbir. Shi kaɗai ya halitta, shi kaɗai ya mallaki halitta, shi kaɗai yake gudanar da halitta. Sai aka ce ubudu rabbakum, sai aka ware ɗaya daga cikin ma'anar rabb, sai aka ce allazi khalaqakum. Ai rabbakum shine dai khalaqakum. To an sake fito da wata ma'ana cewa wanda ya halicce ka yana da haƙƙi a kanka, na in ya sa ka kayi kayi, in kuma ya hana ka ka hannu. Shi sa Malam Ibn Qayyim yake cewa Allah yana nuna mutane kansa ta hanyoyi guda huɗu. Ko sunayen Allah zaka iya kasa su kashi huɗu. Akwai wanda Allah zai nuna masa khauf, zai ga abubuwan ban tsoro na Allah, ya dammara wancan, ya buge wancan, ya rushe wancan, duk wanda suka taɓa shi ya yi fushi, duk ya kau da su. In ka ga irin waɗannan guraren sai su firgita ka, su tsorata ka. To in sun tsorata ka daga Allah sai ka dawo gare shi. Sannan wasu za ka ga su kuma ayoyin Allah yana nuna maka abin nan targib da tsama, sai ka ji ya buɗe ƙofar rahama, ya faɗi alheri, ya faɗi aljanna, ya faɗi kaza, sai kuma ya jawo ka da kwaɗayi. Can ya jawo ka da tsoro, nan ya jawo ka da kwaɗayi. Wata ƙofa kuma ya buɗe maka ita sai ka ji kawai kana ƙaunarsa, sai ja ka da mahabba, yana jan ka da mahabba, sai ka ji kawai kana ƙaunarsa saboda siffarsa, saboda aikinsa, saboda abin da ya. Wata ƙofa kuma sai buɗe maka bi ta'azim, sai kawai ka dinga ganin girmansa. Kai, wannan da girma yake, Allah da girma yake, Allah abin ƙauna ne, Allah ina son rahamarsa, Allah na kwaɗayin azabarsa. Sai kuma dan kakka makale a ɗaya, sai malamai suka ce wanda ya bauta wa Allah da tsoro kaɗai, tsoro kaɗai, to khariji ne, khawariji. Wanda ya bauta Allah da raja'i kaɗai, wannan kuma ya zama murji'i. Wanda ya bauta Allah da mahabba kaɗai, to ya zama jahami. So da haka dole sai an samu almahabbatu wal khawfu wal raja'u wat ta'zim. Idan mutum yana ganin girman Allah, to zai ga Allah ya cancanci abota masa dan girmansa. Idan mutum yana son Allah, zai ji Allah ya cancanci abota masa dan sansa. Idan mutum yana kwaɗayin rahama, to zai ga Allah ya cancanci abota masa dan kwaɗayin a samu rahamarsa. Idan yana tsoron azaba Allah, zai ga Allah ya cancanci abota masa dan a tsoraci azabarsa. Sannan abu hudun nan, ba wanda yake da abin da za a so shi kamar Allah. Duk ka'idodin so Allah ya cika su. Don wanda za ka ƙaunata watakila saboda ya burge ka, ko ya maka wani alheri, ko ya tunkuɗe maka wani sharri, ko ya maka wani alherin da ba za ka manta da shi ba. To wanda ya samar da kai daga babu, ya ƙirƙire ka daga babu, ya ci da kai, ya sha da kai, ya halicce ka, wannan ya gama maka komai. Sannan za ka ji abubuwan da za su sa ka ji kana ganin girman wani saboda ya isa, ya burin ƙasa. To sai ka ga Allah ya cika duk sharaɗin girma. Duk abin da zai sa a girmama wani abu, Allah ya wuce wannan. Haka in kwaɗayi ne kai, mutum mai kwaɗayi ne, ƙwalama ce da kwaɗayi take jansa. Abin da Allah ya tanada na kwaɗayi da ƙwalama da marmari da sha'awa sun cancanci a bi shi don a kai ga wannan abin.
Sun cancanta.
Hakan azaba ce, wala yu'adhibu azabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad. Mai tsoron ɗauri da mai tsoron azaba zai ga yana son Allah saboda wannan. Saboda haka sai ya zama Allah ya kira mutane gaba ɗaya da su bauta wa rabbakum allazi khalaqakum, wanda ya kirkire ku. Al-khalq ijadu shay min al-adam, kirkira abu daga babu. Wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ka fassara mana ma'allakum tattaquna cewa dama gayan ibada shine ta kai mutum ga takawa. Fi'il awamir wa jinabin nawahi alal wajhi allazi ja'at bihi shara'i'uhu. Ka bauta Allah fi'il awamir wa jinabin nawahi ta fuskar da shari'a ta zo da shi. To wannan takawa din kuma ita ce sinadarin tsira. Don duk da Allah ya magana tsira suka ja ce masu takawa, iddat lil muttaqin, inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im, inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Ka gani, uiddat lil muttaqin. Duk komai sai ka ji Allah ya ce na masu takawa ne. To wannan takawa din an fassara ta da abubuwa guda biyar. Shi sa Allah sai ya kafa mana hujja akan cewa akwai shi. Waɗannan ni'imomin da ka faɗa. In ka ce to wai waye wannan Allah, sai ce allazi khalaqakum. Kaga ya nuna mana wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Sai ce Allah ya faɗi hujja ta uku, allazi ja'ala lakum al-ardh firashan, ya sanya muku ƙasa shimfiɗa. Duk wannan ya san shimfiɗa, kowa san ba shi ya shimfiɗa ta ba. Was-sama'a bina'an. Da haka Imamu Qurtubi ya ce wayan kace wallahi sai na kwana a cikin rufi, wayan ka kwanta a dandorin ƙasa
Kai ba zai kayi kafara ba.
ka ba su kai ka fara ba, tunda Allah ya ce ya yi maka ƙasa shimfiɗa, ya kuma yi maka gini a sama. Saboda haka duk inda ka samu ƙasa, kana da gini a sama, kana da shimfiɗa a ƙasa.
Allahu akbar. To wannan ayoyi, Dr. Abdulkadir Ismail, an san.
To, Ubangiji subhanahu wata'ala, kamar yadda muke cewa tana subu al'ayat. Ubangiji subhanahu wata'ala ya rufe waccan ayar da inna Allah ala kulli shay'in qadir bayan yayi maganar munafukai. Ibn Kathir, Allah ya rahama, yana cewa abin da yasa ya gaya musu haka domin cewa ku kiyaye ni, dan ba wai dan kun fi ƙarfi na ba ne. To yana gama wannan maganar Ubangiji subhanahu wata'ala ala kulli shay'in qadir, to sai nuna mana ikonsa, sai ya fara ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, wanda ya halicce ku. Saboda haka tunda ya halicce mu zai iya zamantowa babu mu, balle kuma munafukai waɗanda ba kowan komai ba ne. To wannan kamar yanda misali ka faɗa, shi ma faɗa da farkon kira kenan a cikin Alkur'ani. Shi yasa Ibnu Juzai a cikin At-Tashil da ya zo bayanin wannan ayar ya ce o ubudu a nan sai zamanto ta ƙunshi waɗannan abubuwan guda uku. Al'iman, ku muminai ku yi imani, kamar yadda malam ya faɗa cewa ayyuhal ladina amanu aminu, da kuma tauhidi, wanda ya zamanto mushrikai waɗanda suke yin shirka ko ba sa bauta Allah su dawo su yi. Sannan kuma muminai waɗanda kuma ya zamanto abin nan bi ta'ati, mutum yayi wa Allah subhanahu wata'ala ga waɗanda suke masiya, dawo ku bauta Allah subhanahu wata'ala.
Da kuma Ubangiji subhanahu wata'ala da ya zo, sai malamai suke cewa waɗannan ayoyin guda biyu shine abin da ka yi ishara zuwa gare shi, sai haɗa asalin da duk gaba ɗayan shari'a sun haɗa a kansa. Wa ubudu rabbakum wala taj'alu lillahi andada, wala taj'alu lillahi andada. Wannan kuma ubudullaha wajtanibu at-taghut kenan. Saboda haka mutum bai haɗa waɗannan rukunan guda biyu ba, ya bauta Allah ya bauta wani, bai cika sharaɗin ba. Kuma ya bauta wani ya ki bauta Allah, shi ma ya faɗa cikin waɗannan abubuwan guda biyu. Saboda la ilaha illallah ta fito a cikin wannan.
Ma'anar la ilaha illallah ta fito a nan.
Na'am. Kamar lokaci ba lalle ya bar mu ba, amma Ubangiji subhanahu wata'ala da ya faɗa nan fala taj'alu lillahi andadan alladhi ja'ala lakum, wato inda ya bayani alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa binaan wa anzala lakum wa anzala minas samaa'i ma'an. Waɗannan abubuwan guda uku idan muka kalle su, ƙasa mu ba mu iya rayuwa ba sai a ƙasa, sama kuma nan ne mahangar mu. Shi yasa ɗazun ana maganar cewa wani yana tunani ya koma sama, ya koma rayuwa a sama, saboda duk tunanin ɗan adam saman nan yake kallo. Duk har waɗanda suke kafircewa Allah sama suke kallo, wai me a cikin wannan sama, me a cikin wannan yawa su duk har waɗanda suka
Qul inzuru ma za fi samawati.
Ya kamata a koma sama.
zamanto sun kafirce, ya za a koma sama, me a cikin sama ɗin nan, me a shin me wai me akwai waɗanda suke rayuwa irin rayuwar mu
Kuma kowa yana tunanin kamar saman tafi ƙasan daɗi.
Daɗi.
amanta daɗi. To Ubangiji subhanahu wataala kuma ya saukar mana da abin da rayuwar mu ba ta yiwuwa sai da shine ruwa.
Sai da shi. Wa fi sama'i rizqukum.
Saboda duk arzikin da zai zamanto ruwa in ba a samu daga ƙasa Ubangiji subhanahu wataala ya sauko mana har waɗannan arzikin ya fitowa, sai ya zamanto ba za mu iya yin komai ba. To kuma suka ce akwai ishara latifa, duk da misali idan mutum ya kalla a cikin rayuwar ɗan adam abinci da abubuwa da yawa ana ambata, amma mafi girman ni'ima ita ce ni'imar samarat, ni'imar samarat. Waɗannan kayan itatuwa idan Allah subhanahu wata'ala ya azurta mutum da shi to babbar ni'ima ce. Shi yasa mutanen Makka Allah subhanahu wata'ala duk da baya fitowa a can, sai Allah ya goranta musu da cewa shine ya janyo ake kai musu
Anna ja'alna haraman a'a. Menene samarat kulli shay.
yujba ilaihi thamaratu kulli shay. Saboda wannan ni'ima ce babba mutum ya zamanto, amma ya zamanto ba mutum ba shi da shi. Shi yasa duk waɗanda suke nahiyoyin da suke samun 'ya'yan itatuwa, to wannan ba ƙaramin ni'ima ba ne, saboda da 'ya'yan itatuwa ne jikin mutum zai zamanto daidai. Kuma suka ce idan mutum ya zamanto yana amfani da waɗannan kayan itatuwa, shi yasa aljanna mutum ba zai bayan gida ba, saboda shi yana bin jiki ne, zai kuma daidaita yanayin mutum zai waɗanda. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala a nan sai aka ware kawai samarat ɗin, ba faɗi misali ko nama, ba faɗi alkama kamar qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha, waɗannan ragowar ba ambace su, sai aka ambaci 'ya'yan itatuwa saboda su kuma daidaita jiki suke.
Allahu akbar. To jama'a masu kallon mu, a nan za mu dakata saboda yanayin lokaci, sai dai mu tara a cikin shiri na gaba. Muna yin godiya ga manya-manyan malamai. Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah ya mai da mu baki ɗaya da mu da ku gida lafiya. Allah kuma ya ba mu ikon amfana da abin da muke ji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات. إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات